Ƙarfe 8 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 7 kenan agogon TU da na Ghana. An kamo sashen Hausa na Radio France International akan mita 19 da kuma 22.
Ka misali.
Mai sauraro, barkanmu da hantsi da fatan mun wayi gari lafiya, ga kanin labaran da muke ɗauke da su. Malaman addinin Musulunci daga arewacin Najeriya sun gudanar da taro don tattauna matsalolin tsaro da ke damun yankin. Shugabannin ƙasashe na ci gaba da miƙa saƙon ta'aziyar mutuwar tsohon Firaministan Kenya Raila Odinga. Hakanan za ku ji cewar ƙasashen NATO sun amince su ƙara yawan makaman da suke siya daga Amurka don baiwa Ukraine. Yanzu kuma ga cikakkun labaran. Malaman addinin Musulunci daga ƙungiyoyi daban-daban sun yi wani taron duba halin da ake ciki kan sha'anin tsaro da rawar da kafafen sada zumunta ke takawa a wannan zamani, haɗi da duba yadda wasu ke ƙoƙarin kawo rabuwan kai tsakanin Hausawa da Fulani a ƙasar. Taron da aka yi a jihar Kaduna da ke arewacin Najeriya na da zumar tattauna hanyoyin da za a magance waɗannan matsaloli tare da samar da zaman lafiya da kwanciyar hankali mai ɗorewa a ƙasar. Sheikh Dr. Bashir Aliyu Umar shine shugaban kwamitin koli na addinin Musulunci a Najeriya, ya yi wa wakilinmu Aminu Sani Sado ƙarin bayani kan wannan taro.
A ƙarshen taron shine mushkilolin nan na rashin tsaro da hanyoyin da ya wajaba a bi don a magance su. Dole ne mu fito mu ga abin da yake muke kyautar zaton kan cewa zai magance wannan al'amari. Ba kawai tsarin ƙarfin soja ba, dole a bi sauran hanyoyi wanda tun a tarihin musulunci ana da su. Sannan mushkilan da ake samu na kafofin wato sadarwa a ta hanyar sadarwar zumunta, akwai abubuwa da yawa na amfani, akwai kuma abubuwa da yawa na cuta, kuma ana amfani da su domin abubuwan da suke kawo barazana ga wannan al'umma. Sannan ƙoƙarin da ake nema a yi na tayar da ƙabilanci, musamman waɗanda suke ƙoƙarin su yaɗa bambanci tsakanin Hausawa da Fulani, wanda babu abin da zai kawo mana illa fitina da rashin zaman lafiya. Haka zalika abubuwa da ake ƙoƙari a yi a ruguza abin da yake shine asalin addini, waɗanda suke cewa Alkur'ani zalla suke ware sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dole a fuskanci yadda za a maganta irin wannan fitina da ta danno kai a cikin al'umma.
Sheikh Dr. Bashir Aliyu Umar, shugaban kwamitin koli na addinin Musulunci a Najeriya kenan. Majalisar Wakilan Najeriya ta ƙudiri aniyar gudanar da bincike kan zargin karkatar da dala miliyan 35 da hukumar bunƙasa kaddarorin cikin gida ta Najeriya ta zuba jari da su wajen samar da wata ƙaramar matatan mai a yankin Neja Delta. Hakan dai ya biyo bayan amincewa da ƙudurin da ɗaya daga cikin 'yan majalisar ya gabatar a lokacin zamanta na jiya Laraba. Ya ce a shekarar 2020 gwamnatin Najeriya ta zuba jarin dala miliyan 35 don samar da matatar man a ƙoƙarinta na rage dogaro da shigo da tataccen mai daga ƙasashen waje. Sai dai a cewarsa har yanzu babu wani abin da za a iya nunawa dangane da wancan aiki. Yayin da ake dakon sakamakon zaɓen da aka gudanar ranar Lahadin da ta gabata a Kamaru, 'yan kallo da suka sanya ido game da yadda zaɓen ya gudana sun bayyana gamsuwarsu tare da yin kira da 'yan ƙasar da su kasance masu mutunta doka a wannan yanayi da ake dakon fitowar sakamakon zaɓe. Bertrand Makuya shine jagoran tawagar 'yan kallo na Tarayyar Afirka a lokacin zaɓen, ga kuma abin da yake cewa.
La mission salue le déroulement pacifique et ordonné du scrutin.
Mun yaba da yadda aka gudanar da zaɓen cikin kwanciyar hankali da lumana. Ina kira ga masu ruwa da tsaki da su kiyaye duk wani abin da zai kawo tashin hankali, a rungumi zaman lafiya. Zaɓen abin a yaba ne don ya gudana cikin matakan tsaro. 'Yan ƙasar sun fito, komi ya isa a kan lokaci, an ba kowa dama. Hukumar zaɓen ta yi ƙoƙari wajen samar da isasshen kaya. Wannan zaɓen ya fi duk sauran zaɓukan da aka shirya a baya. Kamaru ta shirya zaɓe mai cike da tarihi. Ina kira ga ɓangarorin jam'iyyu da suka shiga takara, duk wanda ya ga an mishi ba daidai ba, ya nemi haƙƙinsa ta hanyar da ta dace.
De à s'en référer aux voies légales.
Jagoran masu sanya ido na ƙungiyar Tarayyar Afirka a zaɓen Kamar kenan. Rahotanni daga Burkina Faso sun tabbatar da sakin 'yan jaridar ƙasar uku daga cikin biyar da aka kama a farkon makon nan, yayin da sauran biyun har yanzu ake tsare da su a hannun jami'an tsaro da ke binciken su. A ranar Litinin ce dai wasu majiyoyi a ƙasar suka bayyana cewa an yi awon gaba da wasu alƙalan kotunan ɗaukaka ƙara da wasu 'yan jarida da ke aiki a wani gidan jarida mai zaman kansa.